Yin caji cikin sauri a tashar mota ta ƙarshe ya isa bas ɗin ta koma cikin birnin Hamburg. Birnin na da motocin bas masu amfani da wutar lantarki 12, ana baiwa direbobi horo, ba sa kewar tsofaffin motocinsu na bas masu amfani da man dizal.
Wir haben in diesen Bussen natürlich kein Getriebe, wir haben die
Cikin waɗannan motoci na bus babu gearbox, kuma tana tafiya ne akan maɗaukan tayoyi. Hakan ya sanya take da laushi yayin tuƙi kuma ba ta ƙara.
Und vor allen Dingen ist es natürlich auch weitaus leiser.
Zai wahala ka ji ƙarar motocin cikin cunkoson ababen hawa. Ba komai ake iya gani ba a sabuwar fasahar. Ana saka batiran motocin a sama.
Ba ta ƙara sosai, banda haka ba ta da wani bambanci.
Ina ganin yana da kyau in babu ƙara sosai, kuma yana da kyau a inganta muhalli.
An kera kowace bas mai amfani da wutar lantarki ita kaɗai, wannan ya sanya ta ninka kuɗin wadda ke amfani da man dizal.
Yanzu da muka zaɓi yin amfani da batira, akwai buƙatar a ƙera motocin masu yawa, saboda za mu iya saya ne kawai idan aka yi hakan. Ba ma tsammanin bambancin farashin da ke tsakani zai jima.
Sai dai motocin na buƙatar wuraren caji masu yawa, hakan ta sa ana gina sabuwar babbar tashar motoci masu amfani da wutar lantarki a Hamburg, wadda za ta haɗu da sabuwar tashar samar da makamashin da aka sabunta.
Idan kana son mayar da motoci ƙirar bus 950 zuwa masu amfani da wutar lantarki, ba za ka samar da wuraren yin caji kaɗan ba, tilas a sauya komai. Ababen da ake amfani da su na buƙatar sauyi baki ɗaya.
A ƙarshen watan Afrilu na 2018 ne dai za a yanke shawara kan kamfanin da zai samar da rukuni na farko na motocin bas ɗin guda 60 ga birnin na Hamburg.